Na farko dai ba daidai ba ne ya zamana yana kallo a daki matarsa, a daki 'ya'yansa. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne kuma rauni ne babba. Sannan kuma shi za a tuhuma da magana shi ne azzalumi, domin shi ya kamata ya hana. Sai dai kuma ba a san irin alaƙar da ke tsakaninsa da uwar gidansa ba. Shin alaƙa ce na cewar irin jin nauyin nan ne da galibi wasu maza wato ba sa son su saɓa wa matansu da suke uwar gida, ko kuma a'a yana jin tsoron wata masifar ta ce da haka sai ya haƙura da wannan, ko kuma a'a ƙila ya ci arzikinta ne har yanda ya zama shi ba shi da magana. To kuma abin da bata faɗa ba, shin yana ba ta haƙuri in sun kaɗe ta ko baya ba ta haƙuri, yana lallashinta ko baya lallashinta? Abin da za a baki shawara shine ki yi haƙuri, ki nace da zikirin Allah na, ki nace da la haula wala quwwata illa billah, ki nace da karanta amanar rasulu, ki nace da istighfari, ki nace da salatin annabi duk lokacin daren juma'a. Amma duk da ta dake ki ko ta miki wani abu ba daidai ba, kawai ki ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sau bakwai. Ran da ta zage ki ko ta ci mutuncin ki ko ta dake ki ko ta yayanki wani abu, to ki ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, faɗa sau bakwai kawai. Kada ki sake kai ƙarar abin da ake miki ko a gidanku ko wajen kowa ma. Shi ma mijin naki kada ki sake cewa da shi an min kaza, duk ko ɗaya babu. Duk ke dai ki nace kullum ya zama na kullum zaki la haula wala quwwata illa billah, zaki istighfari, zaki amanar rasulu. Ran juma'a kuma zaki yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kadai. Ran juma'a salatin annabi kawai zaki. Amma Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, wannan ba abin da zaki daga istighfari sai la haula wala quwwata illa billah sai amanar rasulu. Amma duk ran da ta ci mutuncinki ko ta zage ki ko ta dake ki ko ta daki 'ya'yanki, ki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sau bakwai. Kuma daga yau kada ki sake kai ƙara wajen kowa, kuma kada ki sake yin addu'a. Shi mijin in yana da hali zai iya raba gida. Namiji fa, wan matarsa da ƙanin matarsa suke uwa ɗaya uba ɗaya, in ya dafa kafaɗan matarsa so ɗaya ransa zai ɓaci. In yayi na biyu sai ya ce wai ke me alaƙa ki da wannan?
Duk da dai.
Saboda zafin kishi da namiji yake da shi.
Gaskiya ne.
To kaga cewar ba shi da iko, amma cikin zuciyarsa fa a cikin musiba yake a cikin zuci. Amma ba mu san abin da ya danne tunaninsa ba na abubuwa daban-daban da muka faɗa. Akan kuma samu maza lusarai da ba za su iya yin komai ba, irin wanda ake cewa ya ce shi ma sunansa Halima ɗin nan.
Subhanallah.
An fahimta ko? Eh to. Don haka dai in aka ce ya samun mata gida ta koma ta zauna, ba dole ne yana da ikon da zai mallaki gidan ba. Zai iya ba shi da ikon da zai mallaki gidan, tunda a gidan haya yake, kila ba shi da ƙarfin da zai biya wani gidan. Ta yiwu kuma ita wannan uwar gidanta ɗin, matarsa ta farin, ko ita take biyan kuɗin haya ko ƴan uwanta ne suke biya ko wani dalili Ba shi da ƙarfi.
Ba shi da ƙarfi.
Da haka ba za mu ce da shi wannan ba. Ita dai ta tsaya akan abin da muka faɗa, saboda ba za mu zo mu ce ya canza mata gida ba, ba mu sani ba yana da iko ko ba shi da iko. Yauwa. Kuma ko da ya canza mata gida, ba ƙaramin aikin ta ba ne ta tashi ta bi ta. Ba gwamnati ya haƙuri ta ga sakayar Allah a gidan ba, gata gata. Eh, kuma ki mai da 'ya'yanki abokin hirarki. Ki mai da yaranki su zama abokan wasa, ki zama kina wasa da yaranki, ku ta wasa ke da su. Za ki ga abin da Allah zai miki.